Wata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a unguwar Kwana Huɗu ta aike da Murja Ibrahim Kunya gidan ajiya da gyaran hali har zuwa ranar 27 ga watan Fabrairun 2024 domin ci gaba da sauraron ƙarar. Wannan da yana zuwa ne daidai lokacin da hukumar Hisba ta kamo Murja Kunya a gidanta da ke Tisha Mahotoro da ƙarfe 12:46 na dare, da kuma hakan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da al'ummar unguwar suka yi cewar Murjan na neman mayar da 'ya'yansu karuwai, kamar dai yadda ta yi ikirari a wani bidiyo. Murja Ibrahim Kunya dai ta kasance abin da aka fice ce kuce a kai a 'yan kwanakin nan. Tana ma cikin waɗanda hukumar Hisba ta ayyana a matsayin waɗanda take nema ruwa a jallo a 'yan kwanakin baya da suke gabatar da kaɗe-kaɗe da suka saɓa wa addinin Musulunci a shafukan sada zumunta, musamman ma TikTok. A yanzu dai a iya cewa kallo ya koma kotun, inda za a sake dawowa ranar 27 ga wannan wata domin sauraron wannan ƙara. Kuma al'umma na jiran ganin ko za a ba da belin Murjan ko kuma wannan karan kotun za ta yi ta maza wajen hukunta ta.